Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Mu Gyara Mata, wanda cibiyar Kazimiya Herbal Medicine Center take ɗaukar nauyin kawo muku akai-akai. Kamar yadda kuka sani, suna na Abubakar, ɗaya daga cikin masu kula da wannan shirye-shirye, kuma kamar yadda muka saba, yau ma mun zo muku da hanya mafi sauƙi da za ku yi amfani da ita domin ku magance wasu matsaloli naku ba tare da kun sha wata wahala ba. Wanda insha Allahu yau za mu yi magana ne akan hanyar da za a bi domin a magance matsalolin jinin al'ada. Misali, ciwon mara ne lokacin al'ada, ko kuma rikicewan al'ada, ko kuma duk wasu matsaloli da suke faruwa da ke lokacin da kika zo yin jinin al'ada, wanda nan gaba insha Allah in mun samu lokaci za mu kawo irin alamomin da mace take samu kafin ta fara jinin al'ada, da kuma alamomin da mace take ganewa cewa jinin al'ada ya ɗauke a tare da ita. Amma dai kafin mu je gundarin bidiyon, muna roƙo idan har wannan shine zuwan ku na farko wannan tasha da ku danna mana alamar subscribe, gashi nan a ƙasa da jan rubutu, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen mu da zarar mun samu lokaci. To insha Allah idan kina fama da wannan matsala din, ko kuma kina so ki kiyaye kanki da wannan matsala din, akwai wani fure da ake cewa albabunat, ma'ana wani fure ne, ban san yadda ake kiran shi da Hausa ba, amma da Turanci ana kiran shi chamomile, sannan kuma da Larabci ake kiran shi babunat. So in kika je Islamic Center, da yawanci Hausawa da abin da muka san shine albabunat. Idan kika je, yawanci yana zuwa a gari ne. Za ki nemo garin albabunat ɗin nan. Idan kika nemo shi, sai ki zo sai ki ɗauki kamar rabin cokali, sai ki tafasa. Idan kika tafasa shi ya tafasa sosai, sai ki zuba zuma, sai ki gauraya. Idan kika tace, idan ya sha iska, wannan shi za ki na sha. Amma ana so kina ɗan shan shi da ɗan zafin shi kaɗan, ko in ce da ɗan ɗumin shi. So haka za ki na sha wannan albabunat ɗin, wannan chamomile ɗin, shi za ki na sha kullum kullum lokacin da kika zo jinin al'ada. Insha Allah in dai kina fama da matsaloli lokacin al'ada, ko misali kina fama da matsanancin ciwon kai ma, wannan zai miki magani. Rikicewan al'ada, ɗaukewanta ba lokacin da ya kamata a ce ta ɗauke ba, ko kuma matsanancin ciwon mara lokacin, to insha Allah in dai kina amfani da wannan sinadarin, zaki ga kin samu sauƙi a wannan matsalolin ba tare da kin sha wata wahala ba. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu ta Mu Gyara Mata domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. Kada ku manta, idan har wannan bidiyo ya burge ku, to muna roƙo da ku danna mana alamar like. Mun gode, mu haɗa bidiyo na gaba.